لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُم بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَّحِيمٌ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna muku barka da saduwa da mu a wannan lokaci a cikin wannan gidan talabijin mai amfani mai suna Wisal Hausa, ƙarƙashin shiri ko Dausayin Sunna. Wannan fili ne da zai ba ainihin mai kallon mu daman sanin in an ce sunna me ake nufi da ita, me ake nufi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya aka rubuta sunna, ya ake amfani da sunna, duka a cikin wannan shiri mai saurare ko mai kallon mu zai ƙaru, zai samu fa'ida. A cikin wannan shiri mun gayyato manya-manyan malamai guda biyu waɗanda suka yi karatu akan abin da ya shafi sunna, kuma har yanzu ma aikinsu kenan karatu akan abin da ya shafi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A hannun dama na ina tare da Malam Ahmad Atiq Awwal. Malam Ahmad dai sanannen malami ne a garin Kaduna wanda yake karatu a jami'an Musulunci da ke Madina, yana tsangayen karatu, ma'ana kulliyatul hadis, inda ake karatun sunna da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan wannan tsangaya ya gama ainihin digirinsa na farko, a yanzu ya ɗaura yana yin ainihin digirinsa na biyu, wato masters kenan. A hannun haguna ina tare da Malam Nasir Imam. Malam Nasir Imam shahararren malami ne wanda yake cikin garin Kaduna, wanda yake unguwar Ma'azu, kuma ya shahara da ainihin karatuttuka da karantar da mutane da kuma ainihin gabatar da wa'azozi da muhadara wanda ake yi a gidajen TV da rediyo. Man Nasir dai shi ma ya yi karatu ne a jami'ar Musulunci ta Madina. Shi ma kamar yadda ya gabata akan Malam Ahmad, shi ma ya yi karatu ne a tsangayen karatu ta hadisi, wato kulliyatul hadis kenan. Ya gama karatu a wannan jami'a, yanzu yana Kaduna yana ci gaba da ainihin da'awa. Waɗannan su ne baƙinmu na wannan mako a wannan ainihin fili na Dausayin Sunna. Da farko za mu fara da Malam Nasir. Malam Nasir, idan mai tambaya yana so ya tambaya ko yana so ya fahimta menene ainihin mahimmancin wannan maudu'i, kuma saboda me yasa aka zaɓi wannan maudu'in domin tattaunawa. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Kafin farawa da tambayar da Malam Abdulmajid ya gabatar, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma muna godiya ga wannan tasha mai albarka ta Wisal TV dangane da wannan dama da ta bayar domin isar da irin waɗannan saƙonni ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ko'ina a doron ƙasa. Wannan maudu'in da ake magana a kan shi, ko kuma wannan shirin mai suna Dausayin Sunna, kamar yadda malam mai gabatarwa ya yi bayani a kan shi, maudu'i ne wanda zai tattauna dangane da abin da ya shafi sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Ta ɓangaren abin da ya shafi sanin mecece ita sunna ɗin, sannan kuma ɓangaren bayani akan mahimmancin ita sunna ɗin ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan dangane da abin da ya shafi menene matsayin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lallai idan aka tambaya cewa menene mahimmancin wannan maudu'in ko kuma me yasa aka zaɓi wannan maudu'in a yi magana a kan shi a irin wannan halin da muke ciki ko irin wannan zamanin, abu ne wanda yake a fili. Halin da al'umma suke ciki a wannan lokacin na yin nisa daga sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam abu ne muhimmi wanda zai sa a zaɓi irin wannan maudu'in domin a yi magana a kan shi. Haka kuma irin buƙatuwa, tsananin buƙata da al'umma take da shi a cikin wannan zamanin namu na samun karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ganin an jaraba duk wata hanya da ake ganin ya kamata a jaraba wurin ganin an fita daga halin da ake ciki. An jaraba hanyoyi na siyasa da mulki da duk wani abu, wannan kuma an kasa samun mafita. Kenan lokaci yayi da za a sanar da mutane mecece sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wadda ita ce mafita kawai da za ta kuɓutar da al'umma daga halin da suke ciki. Yana daga cikin sababin ɗaukan wannan maudu'in shine yanda ita sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kanta take fuskantar hare-hare ta kowane ɓangare. Hare-hare na cikin gida ta ɓangaren mutane waɗanda suke sanye da riga ta musulunci amma suna ƙoƙarin yaƙar musulunci ɗin ta cikin gida ta hanyar rushe sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan kenan akwai buƙatuwar a sanar da al'umma mecece sunna ɗin, menene kuma matsayin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan ɓangaren waɗanda suke kawo ma sunnar manzon Allah hari ta waje, waɗanda suke a wajen musulunci ɗin, wanda su ma suke ta ƙoƙarin wace hanya za su bi wurin ganin sun tsugunar da sunnar, sun kawo wasu miyagun maganganu da miyagun tunani da shubuhohi ta yadda za su kau da al'umma daga sunnar manzon Allah. To kenan wannan yana nuna shi ma abu ne wanda yake da muhimmanci a zaɓi wannan maudu'in domin zai magance irin wa'yancan matsalolin da ake fuskanta. Idan muka san sababin da ya sa aka zaɓi wannan maudu'in, zai fito mana fili da cewa maudu'in maudu'i ne mai mahimmanci musamman a irin wannan halin da muke ciki, a irin wannan yanayin. Maudu'i ne wanda yake da alaƙa da rayuwar mafificin halittu, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Maudu'i ne wanda yake da alaƙa da abin da zai ceto al'umma ta duniya gabaki ɗaya daga mummunan halin da take ciki zuwa ga kyakkyawan yanayi. Kenan wannan abu ne wanda yake mai mahimmanci, wanda duka suna nuna mahimmancin wannan maudu'in da kuma sababin da yasa aka zaɓe shi. Da haka a taƙaice wayannan su ne kusan zan ce amsa dangane da tambayar da za a iya yi dangane da sababin zaɓen maudu'in da kuma mahimmancin shi maudu'in.
Mun gode ma Nasir. A yanzu mai sauraro ya fahimci me yasa aka zaɓi wannan maudu'in. So amma kuma har wa yau mai kallon mu zai so ya ji me ake nufi da sunna. Malam Ahmad, idan aka ce sunna ta annabi, me ake nufi da ita? Lallai mai kallo zai so ya san haka, tunda an ce ma'ana yana daga cikin hanyoyin da aka bi wurin rusa addini a ainihin nesantar da mutane daga sunna. To ita mecece wannan sunna?
Na'am, to alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na Wisal Hausa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Da farko ina miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan bigire mai albarka a cikin wannan shiri mai albarka na Dausayin Sunna. Kuma ina miƙa godiya ga wannan tasha ta Wisal Hausa Akan wannan gayyata da ta mun domin tattaunawa akan wannan maudu'i mai mahimmanci. Game da tambayar da Malam Abdulmajid ya yi akan me ake nufi da sunna, kusan zan iya cewa za mu ɗauki kalmar sunna ta ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko shine ma'anar sunna a yaren Larabci, domin kalmar sunna kalma ce ta Larabci. To idan a yaren Larabci idan aka ce sunna, me ake nufi da ita? Ɓangare na farko kenan. Ɓangare na biyu shine ɓangaren ma'anan sunna a shar'ance. Idan aka ce sunna a shari'ar Musulunci, me ake nufi da sunna? Zan fara da ɓangare na farko daga cikin waɗannan ɓangarori guda biyu, wanda shine ma'anar sunna a yaren Larabci. Sunna a cikin yaren Larabci tana da ma'anoni da dama, amma kaɗan daga ciki akwai ma'anan at-tariqa was-sira. Idan aka ce as-sunna a yaren Larabci, yana ɗaukar ma'anan at-tariqa was-sira, ma'ana hanya kenan ko kuma sira. Daga cikin misalai da suke nuna mana ma'anan sunna da wannan ma'ana ta hanya, faɗin Allah subhanahu wata'ala: yuridu Allahu liyubayyana lakum wa yahdiyakum sunan alladhina min qablikum wa yutuba alaykum wallahu alimun hakim, cikin Suratul Nisa'i. Ma'anan sunna anan hanya kenan, ma'ana hanyar waɗanda suka gabace ku. Sannan daga ciki akwai hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa: la tattabi'unna sanana alladhina min qablikum shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira', kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Shi ma nan in ka lura ka ji kalman sunna ta zo, ma'ana za ku bibiyi hanyar waɗanda suka gabace ku taki taki, shine ma'anan sunan alladhina min qablikum. Wannan ma'anan sunna kenan da ta zo da ma'anan tariqa. Sai ma'ana ta gaba ita ce wato asira. Daga cikin misalan da suke nuna mana wannan ma'anan shine faɗin wani mawaƙi da ake kiran shi Khalid Al-Hudhali, yake cewa: fala tajza'an min siratin an tasirtaha fa awwalu radin sunnatan man yasiruha. To kaga shi ma'anan ya kawo kalmar sunna, yace fa awwalu radin sunnatan man yasiruha. Anan ma'anan sunna shine sira, kamar yadda ya zo a sadarin baitin, fala tajza'an min siratin an tasirtaha, ma'ana kada kai kuka akan wata hanya ko kuma wani tarihi da kai ne ka kafa shi, domin farkon mutumin da yake yadda da wani tarihi shine wanda ya kafa wannan tarihi ko kuma wanda ya assasa shi. To kaga anan kalmar sunna ta zo da ma'anan sira, ma'ana tarihi kenan. Sannan daga cikin ma'anonin sunna a yaren Larabci akwai wato kyautata kula da abu, shine husnul ri'aya, kyautata kula da abu da kyautata gudanar da shi, kamar yadda Larabawa suke cewa sannan rajulu ibilahu idza ahsana ri'ayatahu. Sukan ce mutum ya kyautata kula da wato dabbobin shi ko kuma raƙuman shi. To kaga nan shi ma kalmar sunna ta zo, amma abin da take nufi a nan shine kula da abu da kuma kyautata gudanar da shi. Wannan a yaren Larabci kenan. Yawwa, idan muka tsallaka ɓangaren abin da ya shafi ma'anan sunna a shar'ance, a malamai sun yi amfani da sunna, da kalmar sunna, a ma'anoni daban-daban a shari'a. Daga cikin ma'anonin da malamai suke ambata na sunna, akan ambace ta da ma'anan duk wani abu da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ba Alkur'ani ba. Ma'ana duk wani abu da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sawa'un na magana ne ko na aiki ko kuma na tabbatar da wani aiki da aka yi a zamanin shi, shine abin da ake kira taqrir kenan. Yau saboda haka wannan shi ma ana kiran shi sunna. Sannan daga cikin ma'anonin sunna, musamman a zamanin farko, zamanin magabata, akan ambaci sunna ana nufin aƙida. Shi yasa idan muka lura mu ga akwai littattafa da dama da malamai suka wallafa da sunan as-sunna, amma kuma ana nufin aƙida ne, kamar irin as-sunna na al-Imam Ahmad, da irin su as-sunna na ɗanshi Abdullah ibn al-Imam Ahmad, da irin su as-sunna na al-Khallal, da irin su as-sunna na Abubakar al-Athram, sannan da irin su Sharh Usul I'tiqad Ahli Sunna na al-Imam al-Lalaka'i. Duka waɗannan littattafai ne da aka kira su da as-sunna, amma kuma littattafai ne na aƙida.
Na aƙida.
Yawa, to kaga anan sunna ta zo da ma'anan aƙida kenan. Sannan daga cikin ma'anonin da malamai sukan ambata na sunna a shar'ance, akan ambaci sunna wato Idan ana kawo ta a matsayin kishiyar bid'a, zaka ji an ce fulanun ala sunna, wane yana kan sunna, ma'ana shi ba dan bid'a bane. To kaga nan sunna ta zo domin kishiyantan kalmar bid'a.
Bid'a.
Yawwa. Sannan bugu da ƙari, malamai sukan kalli sunna ta ɓangarori daban-daban. Yanzu misali idan muka ɗauki malaman hadisi, su sukan yi ta'arifin sunna da cewa kullu ma uthira anin nabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw sifatin khalqiyya aw khuluqiyya aw siratin qabla al-bi'tha. Wasu malaman ma suka ce wa yadkhulu ba'du ma qabla al-bi'tha. Sukan ce sunna ita ce duk abin da aka rawaito daga manzon sallam na daga magana ko kuma aiki ko kuma wato abin da aka yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da shi bai yi inkari ba, ko kuma wani abu da aka rawaito na siffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sawa'un siffan nan ta halitta shi ce, halitta ta jiki, ko kuma sifa ko kuma halitta ta ɗabi'u, ma'ana halayen shi, ko kuma abin da ya shafi sira da tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sawa'un bayan an aiko shi a matsayin manzo ko kuma kafin a aiko shi a matsayin manzo. Duk da dai wasu malaman ba sa shigar da wanda abin da aka nakalto na daga tarihin manzo sallam kafin a aiko shi a matsayin manzo.
Zama annabi.
Yawa, to kaga a nan su malaman hadisi wannan shine abin nan ta'arifin da suka yi ma sunna. Sannan idan muka kalli malaman usul fiqh misali, su ma suna da nasu ta'arifin da suke yi ma sunna. Suna cewa kullu ma uthira anin nabi sallallahu alaihi wasallam mimma yasluhu an yakuna dalilan li hukmin shar'i. Shine duk abin da aka nakalto daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda zai iya zama dalili na wani hukuncin shari'a. Shi yasa su ba sa shigar da abin da ya shafi sifa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sunna, domin suna ganin wannan ba shi da alaka da shari'a, ba zai iya zama dalili na shari'a ba. Saboda haka suna takaita abin nan sunna akan abin da ya zo daga manzon sallam na magana ko kuma aiki ko kuma abin da aka aikata a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da shi bai yi hani akai ba.
Masha Allah.
Yawwa, haka in muka tsallaka ɓangaren malaman fiqihu, su ma suna da nasu ta'arifin da suke yi ma sunna. Sukan ce sunna ita ce duk abin da shari'a ta yi umarni da shi, umarni wanda ba na wajibi ba. Kullu ma amara bihi shar amran ghaira jazim. Duk abin da shari'a ta yi umarni da shi, umarni wanda yake ba na wajibi ba, kamar misali mustahabbi kenan. Shi yasa a wurin wasu malaman fiqh in ka ce sunna, in suka ce sunna suna nufin mustahabbi kenan, ma'ana da abin da ba wajibi ba. Wannan a taƙaice kenan bayani akan abin da ya shafi ma'anar sunna a yaren Larabci da kuma shari'a.
Masha Allah. Sannu sannu malamin, gode sosai ƙwarai da gaske. Mai bibiyan mu a wannan shiri yanzu muna sa ran insha Allah ya samu kaɗan daga cikin ainihin hasken da ake so ya samu dangane da abin da ake ce ma sunna. Lallai malam ya ɗan faɗaɗa bayani ba don komi ba saboda a fahimci shirin, musamman kasancewan shi a farko a yanzu, kafin nan gaba kuma a ci gaba da bayani a shiga cikin zurfin ainihin ilimin. So banda haka yanzu za mu ɗan ba masu kallon mu haƙuri, za mu dawo bayan lokaci kaɗan mu ci gaba da shirin.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna muku barka da dawowa. Idan ba a manta ba mai kallon mu, mun tsaya a kan abin da ya shafi bayani kan ma'anan sunna. Kafin nan wurin Malam Nasir ya mana ainihin bayani akan abin da ya sa, ainihin dalilin da ya sa aka zaɓi wannan maudu'i don tattauna shi, kuma mun ji me ake ce ma sunna a taƙaice.
Tambayan da muke da shi ta gaba ita ce, Malam Nasiru, mai saurare ko kuma mai bibiyan mu zai so ya ainihin san menene falalar ilimin hadisi, ko kuma idan ana magana akan ilimin hadisi menene fa'idan shi? Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Abinda ake nufi da ilimin hadisi ko kuma matsayin ilimin hadisi tabbas yana da alaƙa da wannan maudu'in da muke magana a kan shi sosai. Domin ana magana akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, abu na farko shine sanin ta wane ilimi ne ake samun sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sunnar Manzon Allah tana zuwa ne ta hanyar ilimin hadisi. Da haka shi ilimin hadisin nan ilimi ne wanda yake ilimi mai falala, mai matsayi sosai a shari'ar musulunci. Daga cikin abubuwan da suke nuna falala ko matsayi na ilimin hadisi, Allah maɗaukakin sarki yana cewa wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda manzo ya zo muku da shi ku riƙe shi, abinda kuma ya hane ku ku bar shi. Bayan da za a ka san menene manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi, bayan da za a ka san menene manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi hani akan shi, sai ta hanyar ilimin hadisi. A ilimin hadisi ne za ka san wannan ruwayar, za a rawaito maka wannan hadisin, sannan kuma za a yi maka bayani dangane da hukuncin wannan hadisin, shin wannan hadisin ya inganta daga manzon Allah ko bai inganta ba. Sannan ta hanyar ilimin hadisi ne za ka san ya ake zuwa a nemo hadisin kanshi, hanyar zuwa a nemo hadisin kenan. Kaga cewa wa ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu dalili ne wanda yake nuna falala da ɗaukaka ta ilimin hadisi, domin idan babu ilimin hadisin ba za ka san wa ma atakum rasulu ɗin ba, sannan kuma ba za ka san menene wa ma nahakum anhu ɗin ba. Sannan abu na biyu daga cikin abin da yake nuna falala ta ilimin hadisi, hadisin da al-Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, haka al-Imamu al-Hakim a cikin al-Mustadrak suka rawaito daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa inni qad khallaftu fikum shay'aini lan tadillu abadan ma akhadhtum bihima wa amiltum fihima, kitabullah wa sunnati, wa lan yatafarraqa hatta yarida alayya al-hawd. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ni na bar muku waɗansu abubuwa guda biyu muhimmai. Waɗannan abubuwan guda biyu ba za ku taɓa ɓata ba har abada, matuƙar dai kun riƙe su kuma kun yi aiki da waɗannan abubuwan guda biyu. Manzon Allah ya ce abubuwan guda biyu su ne littafin Allah da kuma sunnata. Ita ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wadda muke magana a kanta. Manzon Allah ya ce ba za su taɓa rabuwa ba tsakanin littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har sai an haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a tafkin manzon Allah ranar alƙiyama. Kenan wannan yana nuna maka menene matsayin sunnar Manzon Allah a wurin manzon Allah ɗin. Kenan manzon Allah ya haɗa tsakanin Alƙur'ani da sunna cewa su ne kariya daga ɓata, wanda duk bai kama hanyar Ƙur'ani da sunnar Manzon Allah ba ya kama hanyar ɓata. Kenan wannan yana nuna maka falalar ilimin hadisi, domin bayan da za a yi kasan menene sunnar Manzon Allah ɗin sai ta hanyar ilimin hadisi. Wannan hadisi hadisi ne sahihi, a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya inganta shi. Daga cikin maganganu magabata, al-Imamu Abu Asim Ad-Dhahhak ibn Makhlad rahimahullahu ta'ala yana cewa man talaba hadha al-hadith faqad talaba a'la umur ad-dunya fayajibu an yakuna khairan nas. Yace duk wanda ya nemi ilimin hadisi nan da kake gani, to ya nemi mafi ɗaukakan al'amuran duniya ga baki ɗaya. Don haka ya wajaba ya zamanto mafi alkhairin al'umma, ya zama mafi alkhairi a cikin al'umma, saboda ya nemi ilimin abin da yake mafi ɗaukaka a cikin al'amura na duniya. Sannan al'imamu Muhammad ibn Muslim ibn Shihab, al'imamu Zuhuri, Rahmatullahi alai, shi ma yana cewa alhadithu dhakar yuhibbuhu dhukurur rijal. Yana cewa hadisi ko ilimin hadisi namijin ilimi ne, ilimi ne namiji, ba wanda yake son shi sai mazajen mutane.
Masha Allah.
Da haka ilimi ne na maza, waɗanda suke mazaje su ne suke tsayuwa akan wannan ilimin na hadisi. Wannan duka suna kawo waɗannan abubuwan ne saboda su nuna maka matsayin ilimin hadisi ɗin da kuma falalar shi.
Na'am.
Al-imamu Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i al-Qurashi rahmatullahi alai, shi ma yana cewa idza ra'aita rajulan min ashabil hadith faka'annama ra'aita rajulan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am. Sallallahu.
Yace idan ka ga mutum daga cikin ma'abota hadisi, masu neman ilimin hadisi ko malaman hadisi, to kaman ka ga wani ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am. Masha Allah.
Me yasa al-Imam Shafi'i ya faɗi wannan magana? Saboda malaman hadisi ko masu mai da hankali akan ilimin hadisi suna sahabbantakar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta hanyar maganganun shi.
Na'am.
Shi yasa wani bawan Allah yake cewa ahlul hadithi humu ahlur rasuli wa illam yashabu ruhahu anfasahu sahibu.
Masha Allah.
Su ma'abota hadisi su ne ma'abota manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko da ba su yi sahabbantaka da manzan Allah da zatin manzan Allah da a raye ba, to sun yi sahabbantaka da maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Masha Allah.
Da haka duka wannan yana nuna menene falalar wannan ilimin, menene matsayin shi, menene darajar waɗanda suke riƙe da shi a cikin al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da sauran abubuwa waɗanda suke da dama wanda lokacin wannan halkar ba zai ba mu damar mu tattauna a kansu ba.
Masha Allah. Mun gode sosai Malam Nasir. Yanzu za mu je, tunda mun je ainihin falaloli da suke da alaƙa da wannan ainihin ilimin hadisi. Malam Ahmad, za mu so mu je shin akwai wata falala da ta ainihin keɓance su kuma mutanen da suke neman hadisin ko kuma masu karatun shi?
Tabbas hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dama da aka rawaito waɗanda suke nuna matsayin waɗannan bayan Allah, wato malaman hadisi kenan ko kuma ɗaliban ilimin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Akwai kuma maganganu na magabata da yawa da suka zo waɗanda suke yaban malaman hadisi da kuma ɗaliban shi.
Na'am.
Kaɗan daga cikin hadisai da suke bayani akan falalar malaman hadisi shine hadisin da Zaid ɗan Thabit, Allah yadda da shi, rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan hadisi al-Imamu Ahmad da al-Imamu Tirmidhi da al-Imamu Darimi dukansu sun fitar da wannan hadisin a cikin littattafansu.
Na'am.
Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: naddara Allahu mar'an sami'a minna hadithan fa hafizahu hatta yuballighahu, fa rubba hamilu fiqhin ghairu faqih wa rubba hamilu fiqhin ila man huwa afqahu min. Manzon sallallahu wannan hadisi addu'a yake yi ga duk wanda ya ji wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuma haddace shi. Manzon Allah ya ce Allah ya haskaka fuskar shi. To kaga wannan wata addu'a ce ta musamman da manzon Allah ya keɓance malaman hadisi ko kuma ɗaliban shi da ita.
Masha Allah.
To ko wannan kaɗai aka barsa da shi, ina ga ya ishe su falala da kuma daraja.
Wannan ƙwarai da gaske.
A ce manzon sallallahu ya keɓance ka da addu'a, kaga wannan abu ne mai girma.
Babban al'amari ne ƙwarai da gaske.
Yawwa, daga cikin hadisai da suke bayyana mana falalar malaman hadisi da ɗaliban shi shine hadisin da aka fi sani da hadithul iftiraq, ma'ana hadisin da manzon sallallahu ya bayanin cewa a Yahudu sun kasu zuwa ƙungiyoyi mabambanta har zuwa ƙungiya 71.
Na'am.
Yace haka kuma Nasara sun kasu zuwa ƙungiyoyi da yawa har zuwa kusan kashi 72. Yace al'umman shi ita kuma za ta karkasu zuwa kashi 73, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Anas radiyallahu anhu, wanda shi ma hadisi ne ingantacce, a al-Imam Ibn Majah ya fitar da shi.
Na'am.
Manzon sallallahu yake cewa dukkan waɗannan kashe-kashe ko kuma waɗannan ƙungiyoyi da al'ummar shi za ta kasu zuwa gare su, gabaki ɗayansu wuta za su shiga. Yace kullu hafin nari illa wahida, wa hiya al-jama'a. Yace dukkan su wuta za su shiga sai guda ɗaya daga ciki, ita kaɗai ce za ta shiga aljanna. Yace ita ce jama'a.
La hawla.
Al-Imam Ahmad ya ce in lam yakunu ahlul hadisi fala adri man hum. Yace idan ba su kasance ma'abota hadisi ba to bai san suwaye za su kasance waɗannan jama'an ba, domin su ne waɗanda suke riko da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah.
Shi yasa a zamanin da akan yana daga cikin sunayen ahlus sunna, masu bin sunnar manzon sallam, ana kiransu da ahlul hadith, ma'ana ma'abota hadisi.
Na'am.
Sannan kaɗan daga cikin hadisan da suke nuna mana falalar wato malaman hadisi da ɗaliban shi shine faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Thauban. Manzon Allah yake cewa la tazalu ta'ifatun min ummati 'ala al-haqqi zahirin la yadurruhum man khadhalahum hatta ya'ti amrullahi wa hum kadhalik. Manzon sallallahu yake cewa wata wato jama'a ba za ta gushe ba daga cikin al'ummata tana mai riƙo da gaskiya. Wani wanda zai wulaƙanta ta ko zai kaskanta ta ba zai cutar da su ba. Ma'ana cutar da su da tsangwamansu da za a yi, wannan ba zai sa su bar abin da suke kai ba na riko da gaskiya da sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har al'amarin Allah ya riske su suna kan wannan riko da gaskiya. Shi ma a nan da yawa daga cikin malamai suka ce waɗannan jama'a da manzon sallallahu ya ambata a wannan hadisi su ne abin nan, su ne ahlul hadith, kamar yadda al-Imam Ali ibn al-Madini yake cewa hum ahlul hadith, ya ce su ne ma'abota hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah.
Haka shi ma al-Imam al-Bukhari yake cewa waɗannan mutane da manzon sallallahu ya ambata a wannan hadisi su ne ma'abota hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga duka waɗannan hadisai suna nuna mana a fili ƙarara irin daraja da kuma falala da malaman hadisi da ɗaliban shi suke da ita. Sannan kaɗan daga cikin malamai magabata waɗanda suka yi maganganu masu kyau akan falalan malaman hadisi shine maganar da al-Imam Sufyan al-Thawri, Sufyan ibn Sa'id al-Thawri, wanda ɗaya ne daga cikin jigajigan malaman hadisi, shi ma yake cewa al-mala'ikatu hurrasul as-sama wa ahlul hadisi hurrasul ard.
Na'am.
Yake cewa mala'iku suna matsayin wato masu gadin sararin samaniya, haka su kuma malaman hadisi suna matsayin masu gadin ban ƙasa.
Na'am.
Saboda me? Saboda malaman hadisi su suke kiran mutane zuwa ga sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To, Malam, a gurguje lokaci ya tafi.
Na'am.
Ban sani ba ko za mu iya takaitawa a nan, amma akwai tambaya guda ɗaya da nike da ita.
Na'am.
Shine ka yi bayanin cewa wasu mutane ko kuma al'umman manzon Allah za su kakkasu, dukansu za su shiga wuta sai ƙwaya ɗaya, su ne ma'abota hadisi.
Na'am. Na'am.
Ana nufin masu karatun hadisi da karantar da shi, ko ana nufin gaba ɗaya musulmai wanda suke aiki da hadisan annabi a cikinsu kuma hadda masu ainihin bincike da haddan hadisan annabi, ko dai ana nufin wa'incan ne kaɗai su ne za su shiga aljanna?
Na'am, ana nufin duk mutumin da ya riko da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya koyi da magabata na ƙwarai, su ake nufi a wannan hadisin.
Masha Allah.
Yawwa.
To, mun gode malam, Allah ya saka da alheri. Masu kallon mu, a gurguje mun zo ƙarshen wannan shiri. Akwai bayanai da yawa da malamai suke da shi, amma lokaci ba zai ba mu ainihin dama mu ji gaba ɗaya abin da suke ɗauke da shi ba. Saboda haka za mu dakata a nan wurin. Muna kwaɗaitar da masu ainihin kallon mu su bibiye mu nan gaba a cikin wannan fili na ainihin Dausayin Sunna. Ni mai gabatarwa Abdulmajid Muhammad Umar ina muku sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.